Yaƙin Ƙarƙisiya a ƙarshen zamani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Yau muna a yankin yammacin Asiya, wato Middle East kenan, ko kuma mu ce za mu yi magana game da regional war. Dama ce wadda muke yaƙi uku a cikin ɗaya bayani ne da ya shafi yanayin yadda duniya ke tunkarar yaƙin duniya awalan, sannan yadda kuma regional war yake ƙara tashi da kuma yaƙin ƙasashe salisan. Syria ta sake komawa gidanta na jiya. Fitintinu sai bayyana suke ka qita'il lailil muslimi a biladu Sham da kuma abin da ke kewaye da biladu Sham. A taƙaice za mu iya cewa bayan muhawalar da ƙasar Amurka ta yi a Iran na ƙoƙarin sauya hukuma ta hanyar zanga-zanga hargitsi bai yi nasara ba. Kuma Iran ta samu sa'a na dismantling, wato rushe da tarwatsa cell cibiyoyin Mossad da kuma tawagar jagororin leƙen asirin Mossad da CIA da ma gaba ɗaya hukumomin leƙen asirin duniya da suka haɗe kai a birnin Tehran da sauran birane domin tarwatsa hukumar Iran ta samu nasara duk ta sheƙe su. Sai ƙaiƙayi ya koma masheƙiya, shine ƙasar Amurka da Isra'ila da ƙasashen NATO suke son su sauya wasa, su yi amfani da katin su na gaba wanda ya fi na zanga-zanga haɗari. Wani kati ne? Shine amfani da 'yan ta'addan da ke cikin Siriya domin yamutsa Siriya, ta yadda idan faɗan da suke shiri wanda suka tattara ma makamai a Jordan da tsibirin Crete da kuma tekun India ya tashi da Iran, sai ya zama wai waɗanda suke ce ma hannuwan Iran sun riga sun shagaltar da su da yaƙe-yaƙe, saboda za a tura Jolani ya danna gabas ya yi ƙoƙarin komawa Mosul ɗin Iraki, sannan kuma ya danna yamma ya yi ƙoƙarin shiga yankunan kudancin Lubnan. Wannan shine mafarkin su. Ita kuma Isra'ila ta karkare kama yankunan da take son ta kama na Doros. Yanzu za mu iya cewa sanadiyar wannan ne ƙasar Amurka ta kwashe sojojinta daga Ainul Asad a Iraki, ta danna da su suka shige yankin Kurdawa. Ta kwashe sojojinta daga Hasaka da kuma Dar el Zur, wato gabascin Siriya kenan a yanzu, ta bamma Jolani wannan yankin yayi yadda yake so da shi, ta yadda nan take Kurdawan da suka yi forming alliance, wanda dama suna cin wani kwakwaran gashin kai inda dukiyar ƙasar Siriya take hannunsu ta mai, Amurka na tatsa, Amurka na amfani da su. Sai Amurka ta nuna musu yadda take makawayenta. Bayan ta gama cin more ganga da su, za ta yi wurgi da su. Yanzu su Kurdawa na gabacin Siriya, su ne Kurdawan ƙasar kenan, Marwanawa, su ne suka zama tadhiya, ko kuma ce dabbar da Amurka za ta yi layya da su domin cimma wata mummunan manufarta ta yamutse wannan yankin. Abin da yanzu ake ji yana faruwa daga shekaran jiya da jiya da ma yau na dannawan sojojin Jolani da kuma balle wanda suka yi ma camp ɗin ISIS, inda aka fitar da dubban mayaƙan ISIS waɗanda suke cikin camp, suka bazu yanzu a cikin lardin Kurdawa, suna kashe maza suna kwashe mata a matsayin ganimar yaƙi. Duka shiri ne ake yi na komawa ISIS a Iraki da manufar kama Baghdad da dannawa kudanci da kama Najaf da Karbala da yin masaka a biranen Shi'a da biranen Ahlus Sunna waɗanda suke masu tafiyar sufanci a Iraki da ma Kiristoci da sauran Kurdawa. Wannan tsararren shirin na Amurka ne, tana son ta yi amfani da mutaɗarrifan sunna domin ta halaka Shi'a. Bayan ta gama halaka Shi'a da sunnin da suke mutawassidai, ta sake dawowa kuma ta halakar da mutaɗarrifan sunna domin Isra'ila ta cima manufarta na kama Biladun Rafidin, wato kogin Furat da Dijla, wanda shine mafarkinta. Za mu iya cewa yanzu Syria ta kasu gida uku, interest ɗin ɓangarori guda uku ne. Turkiya da Jolani tare da goyon bayan Amurka suna ƙoƙarin su haɗe Syria ƙwara ɗaya ƙarƙashin jagorancin ISIS, su yi amfani da ita wajen gamawa da hannayen Iran kamar da suke cewa. Sai ta ɓarayi ɗaya kuma Isra'ila da kuma goyon bayan Amurka. Ita Amurka ta zama kanwa uwar gami a ko ina da hannunta. Da goyon bayan Amurka suna son su ɗaiɗaita Syria, su yamutse ta, su mai da Syria ta koma kamar ƙasa uku ko huɗu ko ma biyar. Ta wannan ɓarayin kenan. Sai abin da ya shafi ɓarayin Saudi Arabia da Jordan, waɗanda suna son su ga haɗaɗɗen Syria amma ba ƙarƙashin Turkiya ba kuma ba ƙarƙashin Isra'ila ba. Sai talakawa raunanan Syria da aka ba su tare da Jabhatul Muqawama, waɗanda ke fata ganin cewa adala ta maye gurbin Syria. A taƙaice za mu iya cewa yanzu Syria ta dawo fiye da yadda take a 2020, a 2011 kafin a fara boren da aka fara. An shiga wata marhala mai matuƙar haɗari inda yanzu haka akwai fiye da samari 100,000 na Kurdawa sun ɓallo daga yammacin Iraki, sun danna sun yo cikin Siriya da tunanin za su je su dafa mai wasu Kurdawa, waɗanda kusan duk in ba a tara ba Jolani zai kashe su ne yadda yake kashe ƴan uwansu a cikin Siriya, saboda an bashi makamai, an bashi ƙarfi, kuma dama ba su da insaniya, ba su da addini, ba su da mutunci, banda mugunta ba su iya komai ba. Wannan hali Shine yanayin da Siriya take a ciki. To kasancewa gabascin Siriya wanda ya kusan shekara 10 yanzu, ko kuma mu ce 8 cikin aminci, ya tunkari ya mutsewa, ya mutsin da idan ya yiwu, idan ya faru, to zai tambazu, zai bazu ya game gabaki ɗaya yammacin Asiya, kuma ba a san iyakar halittar da za a kashe ba. Allah ɗaya sani. Dubban ɗaruruwan abriya ɗin da za su kwanta dama, Allah ɗaya san iyakarsu. Saboda Kurdawa ba za su yadda ba, Durus suna nan suna shiri, Alawiyawa suna shiri, ga Jolani na shiri, ga kuma gamayyar al'ummar Siriya masu neman su ga sun ceci Siriya suna shiri. Kuma dukkan waɗannan ɓangarorin kowane yana da wani hannu daga waje wanda ke mawwala shi, yake kuma bashi makamai. Siriya tana gab da fashewa. Shi yasa aka ji mahaukacin kare Trump na cewa Sulaimani, shekaran jiya da yake magana Sulaimani, Sulaimani babban general ne wanda babu irin shi, ba don da muka kashe shi ba da yanzu ba mu cimma nasarar da muka cimma a Siriya ba. Wata nasara yake magana? Haifar da fauda, ya mutsi a Siriya, domin ya mutsin ya zama mashi lada da zai taka ya cimma manufar da yake so ya taka. To inda Kurdawa suke a Siriya, Hasaka da Dar el Zur da ma har abin da ya matso yamma har ya dan wuce kogin Furatu da kuma wasu yankuna daga cikin yammacin Iraki, muhalli ne wanda a zamanin Annabin Rahama da sahabbai da tabi'ai, ko kuma mu ce da zamanin mulkin Rashidawa, halifofi Rashidawa kamar da ake cewa, da kuma zamanin mulkin Banu Umayya da mulkin Banu Abbas, ake kira da yankin Kirkisiya. To kuma fitinar Kirkisiya ta zo a cikin hadisai a duniyar sunna da ma duniyar Shi'a. Imamai da dama, limaman Shi'a da dama sun yi magana game da fitinar Kirkisiya, wadda hadisai sun yi ishara idan ta bayyana fitina ce wadda ba a taba ganin irin ta ba. To ga zai yiwu ita ce muke tunkara, zai yiwu kuma mishi mishi da yake irin waɗannan hadisan da suke magana game da malahim, waɗanda ke magana game da abin da shafi mahadawiyya, hadisai ne waɗanda suke zuwa da ramzi, ramzi wanda yake ishara, kuma mafhumi ne da zai iya maimaituwa ƙarƙashin misdaki guda. Don haka ko da ba asalin yaƙin ƙarshe na Kirkisiya ne yanzu yake batun faruwa ba, wanda bayan faruwar shi to sai bayyana Sufyani, bayan bayyana Sufyani sai bayyana Imam Hujja, to biri dai yayi kama da mutum, domin a cikin tarihi in ma ba shi ba ne, to wannan shi ma misdaƙin irin wancan ne, domin a cikin tarihin yankin wannan musiba da ke son ta balle ba a taɓa ganin wani abu mai kama da irin ta ba. La'alla kila mu dan karanta hadisi ɗaya biyu game da yankin Kirkisiya. An samu hadisi wanda ya zo a cikin Mu'jamu Ahadisul Imam al-Mahdi, littafi ne, juz'i na 1, shafi na 408, daga Sa'id bin Musayyib, wanda ana da tabbacin cewa muhaqqiqai sun tabbacin cewa lalle ya jo shi ne daga Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, yana cewa fitintunu za su kasance a Sham, duk sadda wannan ta kwanta sannan waccan za ta ɓalle, duk sadda wannan ta kwanta sannan waccan za ta ɓalle, har sai an samu mai kira yayi kira daga sama, wato ana cewa ga wane ne shine jagoran ku, wato ana magana bayyana Imam Mahdi kenan, har sai bayyana Imam Mahdi in fitinun suka ɓalle. Kuma ta ƙarƙashin waɗannan hadisan ne lokacin da aka fara rikicin Syria, Ayatollah Wahid Khurasani yayi magana cewa to daga yanzu kam zai yi kila Syria shikenan, sai kuma bayyana Imam Mahdi, kullun za ta zama cikin rikici rikici ne. Sai hadisi na gaba da ke magana wanda aka samu shi ma daga littafin da muka ambata, daga Imam Baqir, yana cewa ya kai Jabir, la yazharu alqa'im, wato Imam Mahdi ba zai bayyana ba hatta yashmulan nasu bishami fitnatun yadlubuna al-makhraja minha fala yajidunahu. Ya kai Jabir, Imam Mahdi ba zai tsayu ba har sai wata fitina ta bayyana a Sham, ta game ta addabe mutane, mutane za su nemi mafita daga gare ta amma ba su da mafita a cikin ta. An samu hadisi daga Imam Baqir shi ma cewa ya tambayi wani sahabi shi ake cewa Maisar. Maisar yake cewa ya kai Maisar, kan bainakum wa baina Qirqisiya, tsakaninku da yankin Kirkisiya zango nawa ne? Sai shi Maisar ke cewa ai ita Kirkisiya tana nan kusa da tekun Furat. Sai Imam Baqir alaihi salam yake cewa amma innahu sayakunu biha waqa'atun lam yakun misluha منذ khalaqa Allahu tabaraka wa ta'ala as-samawati wal ard wa la yakunu misluha ma damat as-samawati wal ard, ma'dubatun lit-tayr tashba'u minha siba'ul ard wa tuyurus sama, yahliku fiha Qais wala yadda'i laha da'iya. Ya kai Maisara, a ko yankin Kirkisiya za a yi wata irin waƙi'a, wasu yaƙe-yaƙe za su faru da wasu fitintunu a yankin Kirkisiya wanda ba a taɓa ganin irin ta ba a yankin tun sadda Allah ya halicci sammai da kasai, kuma bayan fitintunun yankin ba zai ga wasu irin ta ba ma matuƙa akwai sammai da kasai. Za a yi fitintunun da za a kashe halittu har sai yankin Kirkisiya ya zama ma'aduba, filin walima littayr, ga tsuntsaye. Wannan ramzi ne, isharori ne, babu lokacin fasara su. Zai yi tsuntsaye na zahiri ake nufi, zai yi kuma jiragen da za su zo suna kashin al'umma, duk zai iya. Wanda zakokin ƙasa, shi ma wannan ishara ce, zai yi zakokin ake nufi na zahiri ko kuma ana nufin 'yan ta'adda masu kashin al'umma ba gaira babu dalili da kuma shugabannin danniya da wagitai, duk zai ɗauka. Zakokin ƙasa za su ƙoshi da jinin al'ummar Kirkisiya, Da kuma tsuntsayen sama. Al'ummar da ta kai yawan kabilar Qais za ta halaka a ciki. Kuma duk wannan ɓannar da za a yi, babu wani mutum ɗaya da zai zama shi zai fita a matsayin wanda ya yi nasara a cikin ɓannar. Wannan hadisi ya zo a cikin Kafi na Kulaini, juzu'i 8. Sai kuma hadisi daga Imam Baqir, shi ma yana cewa a cikin 'ya'yan Abbas da 'ya'yan Marwan, wato Banu Umayya da Banu Abbas kenan, za a yi wata rigima, za a yi wata fitina, za a yi wani fada na daban bi Kirkisiya, a Kirkisiya, wanda sai jariri ya yi furfura a cikinta, wato yawman yaj'alul wildanu shi ba, wato irin tashin hankalin da sai ya game kowa da komai. Kuma Allah zai ɗauke nasara daga gare su, su ta kashe juna kuma ba wanda zai galaba, su ta kashe juna ba wanda zai galaba, group group na tawaga. Allah zai wahayi ko kuma zai ingiza tsuntsayen sama su je wajen su yi walima, wato su ci gawawwaki. Haka zakokin ƙasa su ma, cewa ku je ku koshi da naman jabberai. To cewa ku je ku koshi da naman jabberai shi ma isharar ce da zai nuna duk waɗanda za su yi waɗannan yamutsin gabaki ɗayan su, mafi yawancin su duka za su yi su ne akan tutocin ɓata. Ku je ku koshi da naman jabberai. Sai an gama wannan yaƙin na Kirkisiya ne, summa yakhruju Sufyani, sannan Sufyani ya fita. Akwai shi ma wani hadisi daga Abu Ja'far, wato Muhammad bin Ali al-Baqir kenan, yake cewa ya Jabir, yana magana da Jabir, ilzamil arda wala tuharrik yadan wala rijlan hatta tara alamatin azkuruha laka in adraktaha. Ilzamil arda, wannan ishara ne da strategic patient wanda Iran ta yi amfani da shi, wanda aka san Shi'a da kuma 'yan gwagwarmaya da amfani da shi, juriyar jure fitina da musiba har ƙoƙarin har ya zuwa lokacin faraji. Wato ka yi amfani da strategic patient kenan, kada ka motsa hannunka, kada ka motsa kafarka, shi ma alama ce, ishara ce da kada a yi amfani da ƙarfi irin na soja kenan, har sai kaga wasu alamomin da zan faɗa maka in ka riski waɗannan abubuwan, duk da bani tunanin zaka iya riska. Na farko, sabanin Banu Abbas zai faru, amma wa ma araka tudriku zalika, ban tunanin zaka riski wannan lokacin. Walakin sai dai hadis bihi min ba'di anni, bayan bani to ka labarta wannan hadisin ga waɗanda ko kuma man ba'adi, waɗanda za su zo bayana, anni, ka labarta shi daga gare ni ka ji wannan magana. Za a samu wani mai kira ya kira daga sama, sauti zai zo musu daga gefen Dimashq da Fatahi. Waɗannan duk isharori ne, babu lokacin bayanin su. Ƙasa ko kuma gari ɗaya zai zama yayi shaking, girgiza ƙasa za ta faru a gari guda daga cikin garuruwan, wato province ɗaya daga cikin garuruwan Sham wanda ake kira da Jabiya. Shi ma wannan zai yi girgiza ƙasa ta zahiri ake, zai yi kuma saɓani na siyasa ake nufi da rikice-rikice na geopolitics, shi ma ba lokacin bayani. Sannan za a samu wani yanki na masallacin Dimashq na dama ya faɗi, shi ma wannan ishara ce, zai ga zahiri masallacin ake nufi, zai ana nufin central government na wannan lokacin zai zama wani ɓarayi na ƙasar ya fita hannunta, duk zai iya ɗauka, da kuma security ɗin ƙasa ɗin, ba lokacin sharhi. To amma ga muhallin shahidi nan, wa mariqatun tamruqu min nahiyati Turki, za a samu wasu 'yan ta'adda, 'yan tawaye, su yi tawaye a gefen wanda za su fito daga gefen Turkawa, wato Kurdawan da ke wannan gefen kenan da sauran al'umma da suka balle, hatta yanzilu jazira wa yastaqbilu mariqatur Rum, kuma a samu kuma wasu 'yan tawaye su ma daga yankin Rome. Yankin Rome zai iya ɗauka Syria ta yamma, wato Dahiya kenan, kuma zai iya ɗaukar abin da ya shafi Turkiya, domin ita ce Roma da zamanin saukar wahayi da har bayan har shekara 300 bayan saukar wahayi Larabawa suka sani, kuma da ita ake magana, wato Roma ta gabas, ba Roma ta yamma ba. Min nahiyatir Rumi hatta yanzilu Ramla, su kuma sai sun shiga sun sauka Ramallah. Zai yi Turkawa kenan nan gaba a gansu sun mamaye Palestine kenan, tun daga yamma yanzu haka Turkiya na batun ta kafa sai ta a Gaza. Zai yi waɗannan abubuwan ne. To fatilka sana, a wannan shekara ya Jabir, fi ikhtilafun kasirun fi kulli ardi, duk duniya, duk wasu nukɗoɗi da ke cikin duniya za su cike da saɓani a ko ina, da kuma tahrubu ardu Shami, ƙasar Sham za ta rushe, gwamnatin Sham za ta rushe. Sun mai hatalifuna inda zalika ala salasi rayatin, bayan ta rushe sai su kasu akan tutoci guda uku. Akwai tutar Ashabu, wato Ashabu za yi fi kyau a fassara shi da bakon haure, wato wani wanda zai zo shi ba dan Siriya ba ne amma ya kafa mulki a Siriya, da kuma wanda yake raya Abqau, wato Abqau zai fi kyau a fassara shi ba kuma waɗannan mutane ba ne, tayyar ne, tafiya ce ta ideology, shi zai fi dacewa fiye da wasu malamai suka fassara shi a matsayin gurgur na mutane. Za a samu tuta Abqau, wato Abqau wanda yake mai tsanani, wanda yake mutamarridi, wanda yake dagutu, wanda zai gallaza ma al'umma kenan. Bayan an samu tuta Ashabu, an samu ta Abqau, sannan za a samu rayar Sufyani, tuta Sufyani ta bayyana. Haka hadisi ya zo cewa daular Ahlul Baiti daga Amar ba za ta kafu ba a ƙarshen zamani sai an ga wasu alamomi guda uku kamar da aka ambata. Aka ce a lizanci ƙasa har sai in an ga waɗannan alamomin. Daga cikin cewa yaƙe-yaƙe za su yawaita a cikin duniya, wato ƙananan yaƙe-yaƙe kafin yaƙin duniya na uku kenan. Sannan mai kira zai kira a yankunan Dimash, zai ce babban ya tabbata ga mutanen ƙasa daga sharrin da ya kusa. Sannan za a yi kasfi a masallaci irin waɗannan. Sannan kuma group group na mutane guda uku za su bayyana: rajulun abqa'u, da rajulun ashabu, da rajulun min ahlu baiti Abi Sufyan. Min ahlu baiti Abi Sufyan ba lalle ya zama jini ba, Duk da wasu sun tafi da yawa akan jini, zai iya ɗaukar wanda ke da naz'a irin naz'a Banu Umayya ta ada'i, gaba da iyalan gidan Annabi, da kuma kafa mulkin danniya da kuma wirasa, mulkin ɗa ya gaji uba ya gada maɗa, ɗa ya gada maɗan ɗan shi. Zai yi wannan ake nufi, wallahu alam. To tambayar za su zo, shin waɗannan abubuwan da ke faruwa a Syria mafara ce ta bayyanar yaƙin Kirkisiya wanda hadisai suka zo suka yi magana akai? Wallahu alam. Zai yiwu shine idan yaƙin da ke gabanmu na masihanci ya zamo yaƙe-yaƙen da za su zamo farkon bayyanar Sufyani da Yamani da Khurasani. Zai yiwu. Zai yiwu kuma waɗannan yaƙe-yaƙen su zamo ƙarƙashin irin nazariyar ta maimaituwar misdaƙi amma mafhumi ɗaya, wato su ari waɗannan hadisan kuma a gaba ya zama akwai kuma wani yaƙi da za a Kirkisiya wanda ya wuce wannan, sai ya zama duka hadisan sun yi aiki a kansu, wanda kusan wallahu alamu zai fi zama kila shine zance mafi kyawun fassara ga waɗannan hadisan. Duk da a gurguje muka yi, akwai sarƙaƙiya mai yawa wanda ba bahasi muke irin na karatu hadisi balle a tsaya a walwale su. Kawai muna so mu ɗauki wata fahimta ce ta geopolitics cewa waɗannan rikice-rikicen da ke faruwa a Syria, wanda za mu iya cewa rajulun ashabu zai yi mahaukacin kare ya wakilce shi da waɗanda ke tare da shi, waɗanda suka shiga cikin Syria suka haddasar da wannan abun. Abu kau kuma ga Jolani nan, zai yi shine, ko kuma wasu abubuwa da za a gani kafin bayanan Sufyani, wallahu alamu. Amma yaƙin Kirkisiya dama sanannen abu ne zai faru kafin bayyana Sufyani. Me yasa suke son su yamutse gabashin Syria a yanzu in ma ba shine yaƙin Kirkisiya ba? Suna son su shagaltar da yankin Iraki da Hashar Sha'abi na Iraki, su shagaltar da Hezbollah a yammaci, kamar yadda suke son su shagaltar da Ansarullah ta hanyar ƙirƙirar Somaliland, da kuma kudancin Yemen inda yanzu haka yake rikice, da kuma yankin Sudan inda suka goyi bayan Himmati, wato Hamdani mai jagoranta Addamu Sari kenan. Suna yaƙa, wato sun duk wani yanki da ke kusa da Isra'ila sun yamutsa yankin, sun hana shi zama lafiya, saboda kada zaman lafiyan ya hana Isra'ila cimma manufarta. Suna son su yi amfani da rikici a matsayin lada da za su taka domin shimfiɗa sabuwar oda a Middle East. Wato suna cewa su ce ne sai an haddasar da dystopia sannan za su iya kafa utopia da suke mafarki. Idan abin da ba su sani ba. Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Yadda suke waɗannan shirye-shiryen, haka shi ma Allah ya musu tanadin zaratan samari a cikin Syria, waɗanda Shadow Commander Sardar Sulaimani, kafin ya yi shahada, kafin mahaukacin kare ya kashe shi, ya asasa, wanda sun fi ƙarfin mutum 120,000, waɗanda insha Allah ta hannunsu ne, kamar sai da ya faɗi, Syria za ta dawo cikin hayyacinta. Su za su ceci al'umma, su hana zubar da jinin da za a yi ta gani kafin bayyana ƙarfin su. Allah ya nuna mana wannan lokacin kuma ya hana su cimma burin da suke son su cimma, waɗanda duk waɗannan abubuwan muƙaddima ce ta yaƙar Iran. Yaƙar Iran kuma muƙaddima ce ta gamawa da Gaza, tunda sun san in ma dama Iran nan to ba su yi gamawa da Gaza ba. Gamawa da Gaza muƙaddima ce ta shimfiɗa Greater Israel daga teku zuwa rafin Furat. Allah ya hana su cimma wannan burin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.